بسم الله الرحمن الرحيم. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة.
Kaɗan kenan daga cikin karatun Alƙur'ani mai girma wanda Malama Ruƙayya Muhammad Yashe ta gabatar a yayin gudanar da taro na waliman saukan karatun Alƙur'ani mai girma da ta yi a ranar Lahadin nan da ta gabata, wanda ita ce 23 na watan 11 shekara ta 2025. Makarantar Imamu Shafi'i School for Memorization and Islamic Studies da ke nomba B14 Dogon Bauchi Road, Kwanan Mai Shayi, unguwar Sunusin Kaduna, suka gudanar da gagarumin taro na sauka na karatun Alƙur'ani mai girma. Ɗalibai 30 suka sauke wannan Alƙur'ani mai girma. Shida daga cikin wayannan ɗalibai sun haddace Alƙur'ani mai girma ne. Daga cikin wayannan 'yan sauka akwai Malama Ruƙayya Muhammad Yashi. An gudanar da wannan gagarumin taro a harabar wannan makaranta ne, taron da ya samu halartar al'umma da dama, tun daga kan iyayen waɗannan ɗalibai da kuma manya-manyan malama da suka halarci wannan taro na sauka da hadda. A tashin farko, da dama daga cikin ɗalibai na wannan makaranta sun tashi inda suka gudanar da karatuttuka daban-daban a gaban iyayensu da kuma manyan baƙi da suka halarci wannan taron.
أزمو وأكل أسرع ونسبع زيديني قولك بالنور أسفر ودمت خير غارس يا أجمل المدارس ودمت خير غارس أزمو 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 قويت ذلك فناداني طموحي ودمت خير غارس يا أجمل المدارس ودمت خير غارس أزمو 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 أكل أسرع ونسبع زيديني قولك بالنور أسفر.
To daga nan kuma an tada Malama Rukayya Muhammad Yashi tare da sauran 'yan sauka, inda suka kawo abin da ya sauwaƙa na karatun Alƙur'ani mai girma kamar haka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الغيب كافرين.
Bayan wayannan ɗalibai sun tashi ɗaya bayan ɗaya inda suka kawo abin da ya sauwaƙa na karatun Alƙur'ani mai girma, daga bisani aka karrama wasu daga cikin wayannan ɗalibai. Daga nan kuma aka ba waɗannan 'yan sauka shahadarsu. Bayan kammala wannan gagarumin taro, mun yi nasarar jin ta bakin Malama Rukayya Muhammad Yashi, wacce ta nuna farin cikinta musamman game da wannan rana da ya zamanto ranar alfaharinta da ta sauke Alƙur'ani mai girma kamar haka.
Rukayya Muhammad Yashi. I'm feeling very excited. Ina cikin farin ciki the whole day saboda yau ce ranar da finally the day I've been waiting for, ranar da nake jira tun ba yau ba, ta kammala. To yau ina cikin farin ciki gaskiya. Zan gode mawa malamai na da iyayena da suka yi encouraging ɗina.
An zo daga wurare daban-daban don taya ki murna. Me za ki faɗa ma wayanda suka zo don taya ki murna?
Zan ce musu na gode, Allah saka da alkhairi. Allah ya nuna mana nasu suma.
To daga nan ne kuma mun garzaya ɓangaren gidan iyayen Malama Rukayya Muhammad Yashi, inda muka ji ta bakin wasu daga cikin 'yan uwa.
Yusra Muhammad Yashi. Eh, gaskiya alhamdulillah, ina farin ciki tare da gode ma Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Gaskiya muna farin ciki sosai, mun gode ma Allah. Ilimin addini yana tasiri sosai. Although dai mutane da dama yanzu sun ɗauka karatun boko fiye da na addini. To ni a nan shawaran da zan bada ga iyaye, Saboda wannan shawara ne ga iyaye da su ƙoƙarta kuma su dage su dinga kula da yanayin tarbiyyar karatun yaransu na addini, saboda karatun addini yana da matuƙar amfani kuma yana da tasiri sosai. Fodo mutane da dama ba za su gane a yanzu ba sai sun girma.
Mun yi nasarar jin ta bakin mahaifiyar Malama Rukayya, wato Hajiya Khadija. A nata ɓangaren ta nuna farin ciki ne game da wannan rana da ɗaya daga cikin 'ya'yanta ta sauke Alƙur'ani mai girma kamar haka.
To, sunana Hadiza Maram Nas, Mrs. Mohammed Yashi. Gaskiya alhamdulillah, ina godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana, don gaskiya babu abun farin ciki akan a ce yau yaronka ya haɗa Alƙur'ani mai girma. Muna godiya ga Allah, ta yi sauka Alƙur'ani tare da hadda izu 40. Nan ba da daɗewa ba insha Allah za ta ƙarasa haddata na izu 60. Gaskiya wannan babban farin ciki ne, don burin duk iyaye su ga 'ya'yansu sun gina akan ilimin addini. Sannan kuma tunda na boko ka san majority an fi ba da ƙarfi akan na boko. To gaskiya ina farin ciki sosai. Ina jan hankali ga iyaye, musamman mu mata, tunda muke zaune da yara, su mai da hankali sosai su kuma sa ido akan karatun 'ya'yansu, musamman na ɓangaren ilimin addini, tunda yawanci zaka ga an fi ba da ƙarfi akan ilimin boko. To ya kamata a ce iyaye sun sa ido sosai, saboda ilimin addini yakan taka rawa wurin taimakon tarbiyyar yara a musulunci. Gaskiya ina godiya sosai kuma ina farin ciki, saboda duk wanda ya zo gurin ka, kai ma ka san me son ka ne. Ina godiya sosai, ina musu fatan alkhairi da fatan Allah ya barta, ya bar mu tare, ya kuma bar zumunci. Ina godiya sosai sosai. Yanda suka zo lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Mun gode.
To daga nan kuma mun yi nasarar jin ta bakin mai gayya mai aiki, Malam Muhammad Yashe. A nashi ɓangaren ya nuna farin ciki ne musamman game da wannan rana da ya zamanto ɗaya daga cikin 'ya'yansa ta sauke Alƙur'ani mai girma.
Sunana Alhaji Muhammad Yashe. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu iko, ya ba mu damar ganin wannan rana mai farin ciki na sauka Alƙur'ani ya a gare ni, Ruƙayya Muhammad Yashe. Ina matuƙar farin ciki da gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana ta sauke Alƙur'ani tun daga Baƙara har Nas. Kuma ina gode ma Allah da ya bani ikon tsaya mata da kulawa har ta kai ga wannan matsayi. Kuma ina gode ma Allah da ya bani damar kula da ita da bata tarbiyya har ta tsaya kan wannan turba ta wannan karatu da na sanya ta. Haka ina gode ma mahaifiyarta da 'yan uwanta wanda suke kullum ba su zaune ba su tsaye kan su tabbatar ta yi wannan karatu, kuma ta yi ta gama, ko da yake ta fara ne yanzu. Muna da yaƙinin cewa za ta ci gaba ta kai har matsayi na gaba. So ina roƙon Allah da ya bani iko, ya bani dama na ci gaba da kulawa da ita da kuma tallafa ma karatunta har iya inda Allah ya nuna mana.
To daga ƙarshe kuma mun ji ta bakin shugaban wannan makaranta, ya nuna farin cikinsa musamman na ganin wannan rana.
Sunana Ibrahim Ibrahim ɗan Kakalo. 36 ne suka watan suka yi sauka. Akwai shida watan su ne wanda suka haddace Alkur'ani, guda 30 kuma su ne suka yi sauka watan na ɓangaren Islamiyya, su karatu na ibtida'iyya. Ana yi matuƙar farin ciki saboda wannan taro yana ɗaya daga cikin taro da muka yi wanda muka tara jama'a masu yawa. Muna godewa Ubangiji. Mun yi kira ga watan da mun yi sanarwa na wannan watan sauka, kuma alhamdulillahi an amsa mana wannan kira. Su kansu iyayen yaran da kuma wato maƙotanmu na wanda suke kusa da mu Dukansu da abokan arziki gaba ɗaya duk sun amsa mana, ba abin da za mu ce sai dai mu yi musu godiya da suka zo kuma daga nesa, Allah mai da su gidajen su lafiya.
Menene kiran ka ga wayannan ɗalibai wayanda suka sauke da ɓangaren mahaddata?
Kirana da su shine shi karatun Alkur'ani ba karatu ba ne da idan an yi shi kawai an tsaya. Kowane ma karatu haka ne, amma musamman karatun Alkur'ani dole ne ya zama da cewa sun ci gaba da watan takara, sun ci gaba da watan tilawan shi kan shi watan Alkur'ani, domin idan ba haka ba za a waye gari karatun Alkur'anin ya riga ya kubuce musu gaba ɗaya. Wannan shine kiran da nake da su, shine su ci gaba da dagewa. Wannan ɓangare da suka karanta na Kur'ani karatu ne na Hafsu, kuma akwai sauran kirawoyi da dama, su ma yana da kyau a ce watan sun yi watan gwagwarmaya gurin sanayya a kan wayannan fannoni, sannan kuma da shi kan shi watan karatun Alkur'anin.
To hakika dai wannan babban ƙalubale ne ga sauran iyaye, da fatan za a jajirce musamman na ganin an ba 'ya'ya ilimin addini da ɓangaren ilimin zamani. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.
يدعون جاهي إذا نصبت دربي وهزمت خير غارس يا أجمل المدارس، وهزمت خير غارس. أزمو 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 وأبقى أسرع ونسبع زيديني أقولك بالنور أصفر، ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزمو أزمو أزمو. نهي فكم أسقيت روحي قويت ذلك فناداني قموحي، ودمت خير غارس.